Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da wannan lokaci. Masu kallon mu, sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Sannan mu da arzikin sake saduwa a cikin shirin Farar Takarda na wannan mako, inda muka yi tattaki zuwa Fatima Glamour, wato ƙwararriyar mai ado da kwalliya, wato mai yin makeup, wadda take na birnin jihar Gombe. Hello Fatima, barka da wannan lokaci.
Barka dai, Sani.
To masha Allah. Kamar yadda kika gani, yau wannan ziyara ce ta musamman muka kawo miki, amma za mu so masu kallon mu da saurare su san takaitaccen tarihin ki.
Sunana Fatima Muhammad Nasir, na taso a garin Gombe cikin unguwar Fantami. Na yi makarantar primary school ɗina a SAS na tashan bus, sannan na yi secondary school ɗina Alhidaya Academy Gombe. Yanzu presently ina JSU part time. Ina aji ɗaya, 100 level kenan.
Ok, to ko za mu iya sanin wani course kike karanta?
Ina karanta English.
Oh, that's very good. To masha Allah. Ba wani abu na ga abinda za mu ɗauka shine mun zaɓe ki a matsayin ƙwararriya wacce ta ƙware wurin yin ado da kwalliya. Sannan kuma za mu iya sanin ya aka kika tsinci kanki a wannan field, wato wannan sana'a ta makeup?
So na fara koyon makeup ne tun ina JS2. Lokacin ina yarinya ma zan ce, ba wuce shekara 13 ko 14 lokacin ba. So a gun wanda na fara ganin makeup, gun wata umana, tana ɗan yi haka kaɗan kaɗan dai. So da na fara gani, na zo gida ina ɗan gwadawa, tun ina yi irin ina mama na tana jin haushi na, sai ki wanke fuskan ki, baki kyau ba, hakan nan dai. So har na fara yi, baban mu sai dinga encouraging ɗina, yana nuna min a in ina so ai abu ne mai kyau in dinga yi. So da haka da haka dai na fara har na kawo wannan matsayin.
So masha Allah. Kin san dama a rayuwa komai yana tare da nasarori da kuma challenges. Amma za mu iya ajiye nasarorin a gefe, sai mu fara daga kan challenges. Wane irin ƙalubale kika fuskanta a lokacin da kika fara professional career ɗinki har zuwa yanzu? Wanne ne za a iya cewa ba za ki iya mantawa da shi ba?
Kalubale na farko shine time inda na ji ina son abun a raina. Na samu babana akan ina so na je na koya abun a inda ake koyarwa. So ka san sabon shiga, gaskiya ban sani ba. Baran isa in ce maka ga makeup artist a lokacin da na sani ba, da kuma yarinta. So sai na je ni, akwai wani mata da take abubuwa na forum na irin business daban, salon wannan daban, wannan daban. So na je na yi abun salon a wurinta, sai ta ce tana koyar da makeup. So sai muka yi magana da ita, zan zo na yi payment na makeup, ta ce min 20,000. Na ganta da babban kit a lokacin, kawai I thought irin babbar makeup artist ɗin nan ne. Shikenan. In gaya maka, na je ni wurinta na yi payment, na zo na gaya babanmu, ya ta dame shi ya ɗau 20,000 ya ba, na je na biya ta. Na fara zuwa, ina zuwa, ina zuwa kaɗan kaɗan. Ina zo yau ba ta nan, a'a gobe ta fita, a'a ta yi tafiya. Bai wuce dai zuwa sau uku na yi ba. Kawai sai abin ya fara ɓata min rai, sai na zo nake gaya mama na, sai take ce na so ki ɗau yayan ki ku je, sai ku ji menene problem na. Da na ɗau yayana na je, kawai amsan da ta bani, a ina jin da kaina, ina jin na bata kuɗi da yawa, shi yasa zan mata reni, irin wani abun dai. Na dawo gida na yi ta kuka, na ce insha Allah ba zan sake zuwa ba. Aka gaya babana, babana ya ce kana damu, na haƙura, ba sai na je wurin ta ba, in nemi inda ake yi. So wannan ƙalubale ne da na fuskanta wanda na yarinta ne, ban sani ba ne, shi yasa na je har na yi payment a kan wannan. So daga nan dai na sake neman gun wata Zsmart a garin nan, na je na yi payment a wurinta ita ma. Still kafin nan babana ya zo ya siya min kit, irin dai wannan abubuwa. So shi ne ƙalubale, da kuma irin mutane in kai a ce kwalli nan bai kyau ba, wannan bata iya makeup ba, kar ka je wurinta, irin haka haka dai har aka zo kuma aka wuce nan ma duka.
Sosai. So kusan a rayuwa ana iya cewa duk wanda ya yi rayuwa ba tare da ya fuskanci ƙalubale ba, ba zai ɗauki abin da yake da muhimmanci. So kin ga biyo bayan matsalar da kika samu da wacce kika fara zuwa wurin ta wurin koya, ya sa kika ji dole ma sai kin koya.
Haka ne. Haka ne.
So wannan ina yi ƙarin bayani ne so that matasa su gane cewa dan yau an kai ka ƙarƙashin oga, ƙila ana ta aikan ka su ruwa can, kai sako can, kai ranka ya ɓaci, ka ji kamar ba za ka iya koyan sana'a ba ko ba a muhimmantar da kai ba.
Haka ne.
Wannan yana faruwa a wurin sana'a, gwada haƙurin kan ma wani abu ne a rayuwa.
Sosai.
Idan har oganka yana shugabanka baka da haƙuri da kan shi, to that means cewa baka shirya koyan sana'a ba. So masha Allah, za mu dawo gefen nasara.
Haka ne.
So that mu san wace irin nasara ce kika samu a cikin field ɗinki, ko in ce a career ki, wacce ba za ki iya mantawa da ita ba ita ma.
So alhamdulillah, an samu nasarori da dama za a ce, tunda an zamana an samu wadata da za ka iya biya kanka buƙata ba tare da ka tambayi wani ba, kuma har ka yi ma wani ma naka, yan uwanka dai da sauransu. So wannan shi ma babban nasara ne, da kuma nasarar kwarewa ɗin ba tare da wani abubuwa ba. Su nasarar da aka samu kenan.
To masha Allah, lallai an samu nasara. Ai ko dan ma a so a samu office ɗinka a ce komai yana nan tsaf tsaf, kuma ba abin da za a nema wanda za a ce babu shi, shi ma ba ƙaramin nasara ba ne gaskiya.
Sosai ma.
To alhamdulillah, ko za mu iya sanin ko da kina ba da horo wa wasu, irin training ɗin da ake yi, wasu su zo su yi rajista a wurinki, sannan kuma how long does it take mutum yana koyan makeup, ko in ce mace tana koyan makeup a wurinki, kamar wata nawa ko sati nawa kike iya ba da training domin a ɗan samu wani mataki dai na rayuwa da ake iya fara aiki yadda ya kamata?
Ina koyar da makeup, ina yin 2 weeks, one month, hakan nan dai. So amma dai lokaci kamar da kaji, lokacin da mutum zai dauka na koyarwa, saboda makeup abu ne wanda yake bukatan yau da kullum, yawan yin, yawan iyawanki, yawan yi, hannunki zai dinga fadawa. So ina yin class in 2 weeks, to amma 2 weeks gaskiya baya sa hannunki ya fada duka, sai dai idan kika gama 2 weeks, so za ki iya koma gida sai ki ci gaba da yi. Za ki iya yin one month duka shi ma, amma dai yau da gobe, yau da gobe, shi zai sa ka kware sosai a harkan.
To ko cikin wanda kika ba horo, kamar yanzu akalla da ita daga lokacin da kika fara professional career ki zuwa yanzu, kin yi ba da horo wa mata nawa ne a ƙiyasce? 700?
Gaskiya mutanen da na koyar makeup ta su kai da irin akalla su kai, ka san classes din, za ka iya classes din mutane 10, 20 haka. So na yi classes gaskiya da buɗe shaguna, na yi classes sau biyu. So class ɗin farko da na yi dai ina ga sun kai 20. Class biyu da na yi, ina ga ba su wuce kwalli shida ba na musu class. So yanzu still zan sake yin class a Ramadan. Mutum biyar dai sun yi payment yanzu already. So ka san classes ɗin sai a hankali.
Okay. To masha Allah, ga masu buƙatar koyon makeup ko su neman horaswa, tana nan a Fantami kamar yadda kuka ji lokacin da take gabatar da kanta. Sannan za ku iya neman ta ko a Instagram ko a TikTok domin ku samu contact da ita. Za ku iya zuwa kuma ku yi payment ɗin ku, insha Allah ku samu horaswa bisa yadda ake koyar da makeup. To alhamdulillah, mun ji nasarori, mun ji challenges. To menene burinki a wannan sana'a da kike?
Ina da buri sosai akan sana'ata. Ina da burin a ce nan da shekara 5 ko 3 nan gaba dai na zama abin da kwatance a kan shi gaskiya, saboda ina son ƙara faɗaɗa shi, ba wai makeup kaɗai ba. Ina so zan yi salon, duk abu dai nake so dai danganci ya mace, idan kika je shagona za ki samu. Wannan shine babban burina, kuma ina fatan Allah ya cika min shi, duk da dai an ɗau hanya.
Da dama ai komai yana ɗaukan lokaci da mataki kuma. Mataki na farko shine mutum ya sa a ransa cewa zai yi.
Sosai.
Na biyu kuma a fara kuma a kware. Na uku menene ya rage? Kamfani ya zama kamfani.
Haka.
So, wannan dama ce ga matan jihar Gombe ko 'yan mata da iya cewa, tunda mostly sana'a ba ta da babba, ba ta da yaro, kuma it's not too late for manyan ma wanda suke ganin kamar sun girma ko matan aure. Za ki iya yin sana'ar ki ko da a cikin gida ne. Kamar ita ma yanzu ai ba shago muka je ba, office ɗinta a cikin gida yake. So it's simple as far as kin shirya kuma zuciyarki ta shirya, kina da nutsuwan da zaki iya yin kasuwanci ba tare da kin je kasuwa ba, kin buɗe shago ba. No, a inda kike, wanda suka san ki su ne kwastomomin ki na farko. So wannan dama ce gaskiya, kuma muna fatan wannan buri Allah Ubangiji ya tabbatar miki da shi.
Amin, summa Amin.
To masha Allah, wani fata kike da shi, ko in ce wani albishiri kike da shi wa mutanen Gombe? Duk da na ji kin ce zaki training, amma dai kila akwai certain number da kike so ki ɗauka kafin lokaci, ko kuma zaki kulle idan ya kai wannan matakin. Wani albishiri kike da shi musu?
Ok, da ke kasan yanzu classes ɗin da zan yi promo ne, na yi discount sosai a kai. And kuma akwai abubuwa da zan saka a shagon bayan sallah. So ina musu albishir, akwai gyare-gyare da abubuwa da duka dai na gayyata abubuwa da ya gayyade ado da kwalliya za ke samun shi insha Allahu.
To, kamar yadda kuka ji ta ce promo za ta yi duba da yanayin da ake ciki na matsin rayuwa da yunwa da sauransu. So shi yasa ta bada promo domin mutane su samu wannan ilimi a cikin sauƙi ba tare da tsanani ko wahala ba. To alhamdulillahi, masu kallonmu da saurare, wannan ita ce Fatima Glamo, wato Fatima Muhammad Nasir. Idan kuna neman ta, za ku yi neman ta a duka wani kan kafafen sada zumunci da muke da su. Idan kuma kuna so ku zo inda take, za ku yi neman namban wayanta a Instagram ko a TikTok ko a Facebook. Idan ku yi searching za ku gani, sannan kuma insha Allah za ku samu biyan buƙata ba tare da tsanani ko wahala ba. To Malama Fatima, muna godiya da wannan lokaci da aka bamu, muna kuma fata Allah Ubangiji ya cika buri, ya kara mana kamfani, kamfani ya girma ya kai inda zai kai. Kuma muna alfahari Insha Allah.
Amin ya hayya qayyum.
To Allah ya taimaka.
Amin summa amin.
To masha Allah, masu kallon mu da saurare, Mujaddadi Multimedia ke magana a cikin wannan shiri na Farar Takarda. Za ku iya danna mana subscribe, kuma ku yi liking, ku yi commenting, kuma za ku iya suggesting mana wanda kuke son mu je mu hira da su, mu kawo muku su, ba don komai ba saboda mu shajja matasa, mu kuma ƙara nuna muku abubuwan da muke da su a cikin jihar Gombe. Mai magana Adamu Ahmed Yarma, wato Mujaddadi Multimedia. Bisalam.